Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kai Aminiya, aiki ya yi kyau, amma shi kenan dukiyar Munir ke da shi ko kuwa dai abin da kika samu kenan? To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kallon Sajida ta yi a kaikaice sannan ta ce, "In na ce miki iyakar dukiyar shi kenan, ai kin san na raina miki tunani. Munir na da kuɗi fiye da yadda kike tunani, dan ba aiki kaɗai yake yi ba. Yana da business iri-iri, kawai dai ban samu komai ba ne sai wannan ɗin, shi ma da ƙyar." Ta ƙarasa maganar cikin damuwa. Ni ma dai abin da zan ce kenan. Ki bari kawai ƙawata, ni kaina na san wannan abin sun yi kaɗan a ce su na kwasa, amma babu yadda zan yi don abin da na gani kenan. Amma dole na nemo mafita don wallahi sun yi min kaɗan. Yawwa tawa, gara ki sake tunani dai, sannan iyayen su ma kar ki bar su. Neman zance kawai kike yi, ai duk sai na tagayyara su wallahi. Yawwa Aminiya, kar ki musu da wasa, in dai za su ba mu ciwon kai, kowane lungu sai mu kai su, don komai ya zo mana cikin sauƙi. Ai plan ɗaya zan yi, in har bai yi ba sai mu je wajen na lungun ɗin ya taimaka mana. Eh, hakan ya yi, amma ya zaki da Najib? In komai yayi daidai, tafiya zaki da shi ne ko kuwa barin shi zaki yi a nan? Ina, ƙafa na ƙafar yaro na, dan shi ne future ɗina. Ta ina ma zan bar shi cikin talauci bayan na gama tarkata komai na Munir da iyayensa? In kin ji tafiya da shi ma ɗaya kenan. Gara na rasa komai da na rasa tilan yaro na Najib. Kallon ta Sajida take yadda take magana cikin hargowa. Ah, mai da wuƙar daga tambaya, Allah baki haƙuri, bari in zo na tafi na je ni ma na fara malawan kaya kaye. Tsaki Adama ta yi sannan ta ce, shi wannan matsiyacin har yana da wasu kaya kaya? Me yake da shi? Me ya ajiye? Me ya tara? Wani murmushi Sajida ta yi kana ta ce, "Madan kina yadda kike so, Allah dai ya yi mana jagora." A banzace Adama ta ce, "Amin." Nan dai Sajida ta miƙe tana cewa sai sun yi waya. Ko rakiya ba ta yi ma Sajida ba, Sajida kamar ta cewa take, "Zan ga gudun ruwanki Adama." Ƙarfe 10:15 a garin Kaduna ta yi masu Munir, school ɗin su Iman da suka yi, suna isa direba ya fakin a inda ya dace, sannan ya ɗauki jakar da Zainab ta ce a kawo ma Iman ya shiga ciki. Da security ɗin wajen ya fara gaisawa kana ya sa kanshi cikin ainihin makarantar. Ofis ɗin principal ya yi direct cikin mutunci da girmamawa PC ya amshe shi. Bayan sun gaisa ne Munir ya sanar da shi yana son ganin Iman. Cikin minti 7 Iman ta shigo ofis ɗin cikin uniform ɗinta da suka yi mata kyau sosai. Wa za ta gani? Daddy. Babu shiri ta yi kanshi tana cewa, "Ina kewar ka Daddy." Shafa kanta yayi a hankali yana cewa, "I miss you more baby." Murmushi kawai principal ɗin ke musu, can ya ja hannunta suka bar ofis ɗin. Daga waje ta ga Ihsan da Fatima. Sai yanzu ta tuna ashe sun rako ta. Ƙarasowa suka yi suka gaisa da Daddyn cikin ladabi. Ya amsa cikin sakin fuska yana tambayar su karatu. Suka amsa da alhamdulillah suka wuce. Iman ta rasa inda za ta sa kanta dan daɗi, "Wallahi Daddy ne ta kiran ka baka ɗauka." Wara ido yayi ga yana cewa, "Kin kira ni? Yaushe? Da wani layi?" "Da wannan lambar da Abu ya siya min." "Oh, dama kuna zuwa da waya ne na?" "Eh, amma ba nawa ba ne, touch ne kawai. Kuma ɓoyewa ake in aka kama ana fasawa." "Wayyo, sorry my princess, ba zan sake ba. To, daga yanzu ka rinƙa picking number ko ma wane ne. Wani fa alkhairi ne Daddy." "To princess, insha Allahu zan na picking. Kawai ina busy ne kwana biyu." "To Allah taimaka, amin. Daddy, menene wannan cikin cute bag ɗin nan?" Tace tana nuna jakar hannun Daddy. Murmushi yayi kana ya ce, "Oh, Aunty Zee tace na kawo miki." Kallon Daddy ce tana murmushi. "Waye ce ita? Sabuwar matarka ce? Shin kana son ta?" "Sunan Momi ne da ita," tace tana amsar jakar. "Ba kya cikin serious baby. Kina so na mamanki kishiya ne?" Baki ta turo gaba tace, "Ai sunna ce babba Daddy." "To ga dai shi nan, ni dai na kawo saƙo kuma in ji Aunty Zee. Antin ki ce dai Ba new wife ɗina ba. Okay, to waye ita? Ka kira min ita na yi mata godiya. Na yi mata ai, to waye ita, Daddy? Ta ce kamar za ta yi kuka. Oh no, kar ki yi kuka, zan faɗa miki in na zo visiting. Long story ne. Okay Tom, ka ce mata na gode. Andy, ina son ta. Tana da sunan mommy na. Murmushi Munir yayi ya ce insha Allahu zan faɗa mata. Sai da ya raka ta hanyar da za ta kai ta class sannan ya juyo. Office ya koma, ya yi sallama da PC sannan ya fito. Ba su tsaya section ɗin su Najib ba tunda ya san in Najib ɗin ya dawo daga school za su haɗu. Gidan iyayen shi cikin murna da jin daɗi suka tarbe shi. Bayan ya gaida su cikin ladabi da biyayya, duk suka amsa cikin sakin fuska da kuma jin daɗi yadda yaran nasu ke matuƙar kula da su. Nan Hajiya ta sa kaka jawo Munir waina mai rai da lafiya. Miyar sai tashin ƙamshi take yi. Tana kwashe ƙafafun Munir, tankwashe ƙafafun Munir yayi yana cin wannan waina har da lumshe ido. Alhaji sai dariya yake yi wai Munir ya zama Iman. Yana cikin cin abincin ne ya ba su labarin Zainab da familinta. Sai labarin ya taɓa ransu Alhaji. A in dai kana da rai ba za ka daina jin abubuwa iri-iri ba, cewar Hajiya. Wallahi kuwa Hajiya, ai muna ganin case iri-iri, ga su masu tausayi da imani, mutunci, uwa uba karamci. Ku ga fa duk butulcin da suka yi musu haka suka ce, amma suka bar case ɗin. Munir ya ce yana ajiye plate ɗin hannun shi. Ai in dai shi wannan Bashir zai wa kanshi faɗa, to da ya ji daɗi, don kulle suka yi in har bai nemi yafiyar Allah ba, ina tare da ganin masifu iri-iri. Don yanzu tun a duniya zaka fara ganin sakamako, ba sai an je lahira ba. Su ko su Faruk tasu lamarin sai addu'a kawai, dan kashe rai ba wasa ba ne, ga kuma dukiyar ita Zainab da yayi gaba da isu. A wannan gaskiya ne, Allah sa mu dace ya kare mana dukkan sharri, amin, Hajiya ta ce. Amin amin duk suka amsa, sannan Hajiya ta ci gaba da cewa, Diyar albarka shiru kwana biyu ba ta ƙaraso ba sai waya kawai. A Adama mamin Iman ai tana da ƙoƙari, ta san ya kamata sosai kuma bata butulce ba dan tana mana alkhairi sosai. Ba ta da buri da ya wuce ta faranta mana, ta san me ake nufi da alkhairi. Haka dai suka yi ta yaban Adama suna sa mata albarka, Munir sai murmushi yake yi na jin daɗi. Sai da suka dawo daga masallaci a zahar sannan suka bar gidan. Bayan ya cika iya shopping iri-iri sai albarka suke mai. Dariya direban shi ya ɗau bayan gidan sai Munir ya ce su yi gidan Inna. Babu ɓata lokaci ya san direction suka ɗau hanya. A waje suka yi parking, Munir ya sa kanshi cikin gidan da sallama bakin shi. Time ɗin Inna da Sa'ade na zaune a baranda tana gyara farce. A'a, lale marhaban da mutanen Abuja. Barka da isowa. Daidai nan Innar Adama ta fito tana washe baki. A ya ka tsaya a nan kamar wani baƙo, kai ma fa nan gidanku ne. Murmushi Munir ya kana suka yi cikin falon Inna, sai barka da zuwa take mai. Sai da ta kawo mai ruwa mai sanyi da lemo sannan suka zauna. Nan Munir ya fara gaida su cikin ladabi da kuma girmamawa. Daidai nan Isa direba ya shigo da kaya niki-niki, shopping dai gashi nan na kasa gane kan kayan, ga dai su nan da uban yawa. Ƙara washe baki Inna suka yi, suka shiga yi masa godiya da sa mai albarka. Haba Inna, dan Allah ku bar godiyan nan ya isa haka. Kuma ai kuma iyayena ne, kuna da haƙƙi a kaina. So wannan ba komai ba ne, albarkar kaɗai ya isa. A duk da haka dole mu gode muku. Dan samun irin ku a duniya sai an tona. Godiya ta zama dole dan ba kowa ba ne zai mana irin karamcin da kuka yi mana. Ta ƙara magana tana matso hawaye. Na Inna Sa'ade ma ta rikice har da kuka ita ma. Gaba ɗaya Munir ya kasa komai, haƙuri kawai ya ba su. Sai da ƙyar ya samu suka yi shiru. Kafin ya tashi ne ya ajiye musu rafar wanke guda biyu. 200K, yana cewa ga wannan sai a fara wani abin kafin na koma insha Allahu zan ƙara wasu. Nan fa sai Inna suka shiga kwararo mai addu'a daga shi har iyayensa. Har waje suka rako shi suna mai addu'a. Sakata Innar Adama ta sa a gate ɗin sannan ta ce sha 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 wahalalle. Allah ya isa ya sa ni hawayen dole. Dariya Inna Sa'ade ta yi sannan ta ce amma ai kin fashe hawayenki tunda kin dafe 200,000 a hannunki. Na haka fa Innar Adama ta ce tana juya kamar yarinya. A Hanna baki da kes in ji Bature. Wannan juyi haka? A wallahi wannan kaɗan ne, bari komai ya kankama. Za su ga yadda ake rawa. Haka suka ƙarasa ciki Inna da Innar Adama na ta iya shege. A hanya Munir ƙara jin jina mutuncin su Inna ta yi yadda ba su manta alkhairi ba shekaru da suka wuce da ire-iren wannan tunani ya isa katafaren gidan da ke Yusuf Lere direba. Wani Isa direba ya mai gadin ya wangale gate suka shiga ciki. Tun kafin motar ta tsaya ma'aikatan gidan suka tsaya suna jiran fitowar mai gidan nasu.
Sanye yake cikin yadi fari ƙal, haka hulan kanshi, takalmi da agogo kam duk baƙaƙe ne wuluk. Dressing ɗinsa kawai zaka gani ka san komai designer ne, don babu abu mai mara kyau a ciki. Komai mai kyau a bayyane yake, babu abin da ke tashi sai wani irin ƙamshi mai daɗin gaske. Kallon Munir ɗin na tsaya yi ina tunanin anya wannan yayi kama da daɗin Iman kuwa, saboda wani irin sanyin kyau da yake da shi ga kuma gayu. Ganin kamar su da Iman yayi yawa yasa na yadda. Cike da fara'a da mutuntawar Munir ya shiga gaisawa da 'yan aikin gidan, yayin da su ma suka shiga gaida shi game da yi mishi barka da zuwa. Sai da ya ba wa kowa cikin su tirke suka sha ruwa kana yayi ciki. Sai zabga mai addu'a suke yi. Manga na biye da shi har ciki. Adama da ke balangi tana kallon su, taɓa baki tai kana ta ce, "Asararru wahalallu. Banzaye marasa aikin yi, ba za ku nemi na kanku ba, kun tsaya maula da shashanci, duk kun wani zagaye mutum. To gab kuke da barin gidan nan lokacin da na gama da kowa da kuma komai na cikin familin, zan ga abin da za a biya ku salary ɗin in kun yi maula. Sai dai ku je ku yi maula, banzaye." Wani shi'umar murmushi ta yi game da dafa hannayenta sannan ta bar wajen. Ƙasa ta yo cikin murnar da cikin fuska Adama ta tarbi Munir, jakar shi da ke hannun Manga ta amshe tana wurga mai mugun harara. Aika Manga cikin hanzari ya fice. Munir ne ya ce, "To mutumi na, kafin na tafi za mu yi magana, ka ji ko?" "To mai gida," Manga ya ce yana ficewa daga fat ɗinsa cikin sauri. Karkata kai Adama ta yi kana ta ce, "Daddy, baby, daɗin baby, maganar mene za ku yi?" "Ba wani abu ba ne, dama school nake son sashi, na lura yaron yana da hankali kuma yana son karatu." "Oh, yayi kyau," Adama ta ce a shashance. Nan dai ta haɗa mai ruwan wanka ta kuma fiddo mai kayan da zai sa in ya fito. Kafin ya fito ta jera mai abinci mai rai da lafiya a nan tsakiyar falon. Hira sosai suka yi ta yi. Nan Munir ke ce ma da ya je ya ga Iman, wani takaici da baƙin ciki Adama ta ji. Haka dai ta danne suna ta hira har da cewa wai ta yi missing bebin, haka ta yi ta mai labarin Iman da kuma irin shaƙuwar da suka yi da Najib. Shi kuma sai daɗi yake ji. "Wajen Hajiya nake son zuwa, na yi kewar su, kwana 2 ban je musu ba. Haka ta ce min ai," Munir ya ce yana dariya. "Cikin satin nan kuwa ko jibi ne zan je insha Allahu." "Allah ya kai mu, Sister Ummi da motar ke riƙewa ma za ta yi aure, duk sai ki je ki musu, Allah ya sanya alkhairi." "Eh, insha Allahu duk zan je." Nan fannin Adama ya ɗauki ƙara, innarta da cikin sauri ta ɗauka tana murmushi. Inna na jin Adama ta yi picking. Da har za ta fara hirar da suka saba, cikin dabara irin ta duniya Adama ta fitar da Inna suna tare da Munir. Nan kuwa Inna ta canza salon magana, labarin alkhairin da Munir ya zo ya musu ta faɗa ma Adama. Inna sai addu'a take ta zuba mai, Aya na amsawa da amin. Bayan sun gama waya da Inna, ita ma Adama godiya ta yi ta yi mai da addu'a har da kuka, da ƙyar Munir ya samu ta yi shiru. Ko da Najib ya dawo, daɗi sosai ya ji da ya ga Daddy. Tare suka je masallaci sannan ya kuma koya mai karatu. Bayan sallar Isha har gidan Uncle Motar suka je Abu. Sai ƙarfe 9:20 suka dawo. Suka kira Iman tana ba su labarin makaranta. Haka dai Munir ya yi kwana ɗaya da yini sannan ya bi jirgi ya koma Abuja. Wannan kwana ɗaya da yinin da ya yi sosai Adama ta yi ta bashi kulawa ta musamman. Ni kam na ce, hmm. Washe gari Adama ta shirya sai gidan surukanta tare da girki iri-iri masu daɗin gaske. Duk abin da ta san Hajiya da Alhaji na so sai da ta dafa shi. Ko da ta je su Alhaji rasa inda za su saka ta suka yi dan daɗi. Don su a tsakaninsu da Allah suke son Adama. Gashi ko dan halinta kaɗai ya isa ya sa su so ta. Zama suka yi dukkaninsu falon Alhaji ana ta hira ɗiya da iyaye, sai bayan fitan Alhaji suka koma side ɗin Hajiya. Sai wani yatsuna Adama ke yi amma bata bari Hajiya ta gani ba. Dukan kayan da mai guga ya kawo na Hajiya da suke kan bed sai da Adama ta jera su cikin sif. To wannan aikin Adama ce ta binciken ta a hankali cikin ruwan sanyi, sai bayan sallar la'asar Adama ta bar gidan su Hajiya na ta sa mata albarka. Gidan Mukutar ta yi ta je yi ma Safiya Allah sa alkhairi, ba wani tarbar kirki ta samu ba daga Safiya ba. Dan har yanzu Safiya ba ta son Adama, ita kanta bata san dalili ba. Ita ma Adama ko a jikinta dan ba son Safiyan take yi ba, bata wani jima a gidan ba ta wuce. Dan ma ba a gida ta yi ba sai gidan Sajida ta yi. Cikin murna da kuma jin daɗi Sajida ta tare ta. Nan da nan ta jawo mata kayan motsa baki iri-iri. Zauna Adama ta gyara, sannan Adama ta shiga karanto ma Sajida labarin komai. Gyaran murya Sajida ta yi sannan ta ce, "Yanzu dai a plan A za mu yi, idan bai yi ba sai mu je plan B. Wajen na lungu kenan." Numfashi Adama ta ja mai tsayi sannan ta ce, "Yaushe kike ganin za mu yi aikin?" "Eh to mu bari sai wannan mayyar yarinyar in ta dawo weekend. Dan suna dawowa wani ɗan lokaci kin sai dai muka yi aiki babu Iman ciki to aikin banza muka yi. Dan kin fi ni sanin wace ce ita." "Haka ne, dole sai tana nan. Ai ba wani abu ba ne in dai wannan 'yar fitinar zaki iya ganin ta.
Ka dawo next week, dama gashi za a yi bikin gidan Sofi. To duk dai yadda ake ciki sai na ji. To insha Allahu kin ga lokacin kowa ma yana nan, aiki zai yi kyau ke sosai. Dariya Sajida ta yi sannan ta ce, in ma bai yi ba da akwai na lungu ai.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.